Sojojin Nijar sun kashe mahara uku a yankin Arlit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sojojin Nijar sun kashe mahara uku a yankin Arlit. Sojojin Jamhuriyar Nijar sun bayyana samun nasarar kashe wasu 'yan bindiga uku a wani hari da 'yan bindiga suka kai musu a jiya Juma'a kusa da wata mahaƙar zinare da ke yankin Arlit kusa da iyaka da Algeria. A cewar sanarwar da babban hafsan sojin Nijar Janar Abdou Sadiki Isa ya fitar, ta ce misalin ƙarfe 5 agogon GMT na yammacin jiya Juma'a ne maharan ɗauke da muggan makamai suka kai harin kan wani shingen sojoji da ke Tchibarakaten cikin motoci takwas inda dubban mutane ke aikin haƙar zinare a gurin. Sanarwar ta ce martanin da sojin Nijar suka mayar kan maharan ne aka samu nasarar korarsu tare da kuma kashe uku a cikin ɗaya daga cikinsu. Sojojin Nijar sun kuma samu nasarar ƙwace motocin Toyota guda huɗu da maharan suka yi amfani da su wajen kai hari da manyan bindigu da makaman roka da dai sauransu, duk da dai sanarwar ta tabbatar da lalata motar sojojin Nijar guda ɗaya a yayin harin. In dai ba a manta ba, a cikin watan Afrilun da ya gabata wasu 'yan bindiga sun kai hari kan tawagar sojojin Nijar da ke yi wa masu aikin haƙar ma'adinai a mahaƙar ta Tchibarakatin rakiya, inda aka kashe biyar daga cikin sojojin. A wannan karon kuma Allah ya ba wa sojojin Nijar ɗin nasara, inda su ma suka yi musu kwanton ɓauna, Allah ya ankarar da su suka kashe su. Ana yawan samun ayyukan ta'addanci irin su fashi da makami da sauran hare-hare kan masu haƙar zinare a yankin Agadez. Sojojin Nijar dai suna ci gaba da lalubo bakin zaren yadda za a yi maganin irin wannan harin ta'addanci, wanda a iyakar Algeria da Libya ake yawan samun su a wannan jiha ta Agadez. A cewar sa jagoran sojojin ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdul Sadiku Isa, ya ce a shirye suke a koda yaushe akan su ga sun kare dukiya da kuma al'ummar ƙasar Nijar. Za su ci gaba da irin wannan samame da kuma lalubo ta inda asalin su kansu mahara suke, domin ba wai a tsaya a dinga kare kai ba, dole sai an lalubo inda 'yan iskan suke tukun. Sannan kuma idan Allah ya sa aka gano daga inda suke zuwa, za a fi samun sauƙi. Ƙasar Nijar dai na ci gaba da kare kanta daga maharan da suke yankin Algeria da kuma Libya da Mali da sauransu, wanda wannan abu yana masifar ciwa ƙasar Nijar tuwo a ƙwarya wajen dakatar da ita akan wasu abubuwan da take son yi. Sai dai muna roƙon Allah ya ƙara ci gaba da kare mana ƙasashenmu da ma musulmai baki ɗaya da ma al'ummar duniya baki ɗaya daga kan hari irin wannan na makirci na Yahudawa. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba mu.